Uwa musulmi, cikin ƙaddarawar Allah da hukuncin Allah da tsari na Allah, yana yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba mai ce masa ya haka, la yus'alu amma yaf'alu, ba mai tambayar Allah ya haka ko dan me. To haka Allah subhanahu wata'ala cikin ƙaddarawarsa da hukuntawarsa, wannan rana ta 10 ga watan Al-Muharram ta zama ita ce ranar da aka yi ta'addanci ga jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan gidan na Fatima, wato Al-Husain ibn Ali. A irin wannan rana ta 10 ga watan Al-Muharram, cikin ƙaddarawar Allah, ittifaƙan kwatsam, babu tsari, sai abin ya dace kawai ba tare da an tsara ba, sai Allah ya ƙaddara a irin wannan rana ta gobe 10 ga watan Al-Muharram, a ranan ne wasu 'yan ta'adda suka yi ta'addanci ga jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Al-Husain ibn Ali. A ranar aka kashe jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani gari da ake kira Karbala a cikin ƙasar Iraki yanzu haka. ‘Yan musulmi, wannan kisa da aka yi wa jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo bayan yaudara ta 'yan Shi'a, ya biyo bayan makirci na 'yan Shi'a. Za ku ga su ne suke sa baƙaƙen kaya, suna kuka, suna yawo a titi, a wasu ƙasashen suna zare bulala, suna dukan gadon bayansu, jini yana zuba, ko su sa makami, ko su kawo jarirai da ƙananan yara ana sara musu makami, ko ana zumbuɗa musu bulala, kowa ya yi kuka, suna nuna sun fi kowa baƙin ciki da damuwa da wannan abu da ya faru na kashe jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma maganar gaskiya, ƙarya ce, ƙarya ce, kyarkeci ne wanda yabki ma'ar ra'i wa ya ta'adda ala ghanami, wato bakin ganga ne. 'Yan Shi'a su ne waɗanda aka haɗa baki da su aka ƙulla wannan ta'addanci da makirci da aka yi wa jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne suka yaudari Al-Husain ibn Ali, suka kira shi zuwa Iraki, suka nuna masa cewa gari yana hannunsu, kuma da zarar ya iso za su yi masa mubaya'a a matsayin shugaba. Suka yaudare shi bayan duk abin da suka faɗa ƙarya ne, babu komai a hannunsu, babu wani jagoranci da ke hannunsu. A ƙarshe ma su suka damƙa shi hannun 'yan ta'addan da suka kashe shi. Haka suka yi wa mahaifinsa, su suka kashe Ali ibn Abi Talib, su suka yaudari ɗan uwansa Alhassan ibn Ali. ‘Yan musulmi, lokacin da 'yan Shi'a suka fara aiko da wasiƙu zuwa ga Al-Husain ibn Ali, suna aiko masa da wasiƙu daban-daban, suna ce masa sun shirya ya baro garin Makka, yana Makka, ya taho wajen Abdullahi ibn Zubair. Suka ce ya taho, ya baro garin Makka, ya taho Iraki, ƙasa tana hannunsu ba shugaba, ya zo su yi masa mubaya'a. Wasiƙa ta farko ta zo, yana zaune ya ƙara samun wata wasiƙa, wasiƙu suka yi yawa. Sai Al-Husain ibn Ali ya fara shirin tafiya Iraki. Nan take manya-manya cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abdullahi ibn Umar, irin su Ibn Abbas, irin su Jabir ibn Abdullah, irin su Sa'id ibn al-Musayyib, irin su Abu Sa'id al-Khudri, manya-manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nan take suka kira wannan jika na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi masa gargaɗi, suka faɗakar da shi, suka nuna masa haɗarin wannan tafiya.
Suka yi masa gargaɗi kan waɗannan miyagun mutane mayaudara 'yan Shi'a, alaihim la'natullah, tsinuwar Allah ta tabbata gare su. Da haɗin bakinsu aka yaudari Al-Husayn ibn Ali, bayan dukkanin sahabban manzon Allah sun ja kunnensa, sun masa gargaɗi cewa kada ya amsa wannan kira, kada ya je wannan gayyata, gayyata ce ta yaudara, ta ƙarya, babu abin da yake cikinta sai cutarwa, kada ya amsa. Amma Al-Husayn ibn Ali ya ƙeƙashe ƙasa, ya ƙi sauraron dukkanin sahabban manzan Allah da suka yi masa gargaɗi, suka ja kunnensa, irin su Abdullahi ibn Umar. Ibn Umar, kama yadda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Darimi, Abdullahi ibn Umar ya ce wa Al-Husayn ibn Ali, ya ce masa: "La takhruj", ya ce kada ka fita, kar ka amsa. Fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam khayyarahu Allah bayna ad-dunya wal akhirah fakhtara al-akhirah. Yace kada ka amsa wannan kira, kakanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah, kakanka, Allah ya bashi zaɓi tsakanin duniya da lahira, bai ɗau duniya ba, lahira ya ɗauka. Wa innaka bid'atun min, ka sani kai wata tsoka ce a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, la tanaluha, ba za ka taɓa samun duniya ba saboda kakanka bai zaɓe ta ba. Mulki duniya ce, mulki abu ne na duniya. Kakanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba shi zaɓi tsakanin duniya da lahira, lahira ya zaɓa. Ku jininsa ba dai duniya ba, sai dai lahira wacce kakanku ya zaɓa muku. Da haka sahabban manzan Allah suka yi ta ce masa ya bar wannan neman mulki, ya bar wa wasu. Shi jikan manzan Allah, jinin manzan Allah, baya buƙatar ai gwagwarmaya da shi ta neman mulki ko neman duniya, a bar wa wasu. Darajarsa da ƙimarsa ta wuce ai faɗi tashi ai gwagwarmaya da shi ta neman mulki. Shi sa su Ibnu Umar suka yi ta dakatar da shi. Ashe 'yan Shi'a ne suka shirya maƙarƙashiya don kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Majusawa, maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Musulunci, su suka shirya wannan makirci. Abdullahi ibn Abbas shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa ya ta zuwa Iraki. Shi ma Ibn Abbas ya ce: "Istasharani al-Husayn ibn Ali fil khuruj, fa qultu laula an yazriya bi an-nas wa bik latashabbatayya fi ra'sik, falam atrukka tadhhab." Abdullahi ibn Abbas ya ce na cewa Al-Husayn ibn Ali, da ba dan kada mutane su dinga yi mana dariya a hanya ba, ya ce da na kama gashin kanka na riƙe, wallahi ba za ka je ba. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma yake cewa: "Ghalabani al-Husayn ala al-khuruj", yace nayi iyayi na, amma al-Husayn ya rinjaye ni sai ya fita zuwa Iraki. Wa qad qultu lahu, nace masa: "Ittaqillaha wal zambaitak", nace masa ka ji tsoron Allah a matsayinka na jinin manzon Allah, tsoka daga jikin manzon Allah, gwagwarmaya akan neman mulki ba naka bane. Mulki ƙazantar duniya ce, ku bar wa wasu, ku jinin manzon Allah. Amma Al-Husayn ibn Ali ya riga wannan yaudara ta 'yan Shi'a ta riga ta shige shi, bai ji waɗannan nasihohi da manya-manyan malamai na sabon manzon Allah suka yi masa ba. Yace: "La takhruj ala imami, kada ka fita." Haka nan Abu Waqidin Laifi shi ma yace: "Balagani khurujul Husayn fa adraktu fanashattuhu billah alla yakhruj, fa innahu yakhruju fi ghairi wajhi khuruj, wa innama kharaja liyaqtula nafsa." Haka Abu Waqidin Laifi yace na haɗa shi da Allah, nace masa kada ya fita, amma ya dage sai yayi wannan fita. Haka Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma shi ma yace: "Kallamtu Husainan fa qultu ittaqillah Wala tadrib an-nasa ba'dahum bi ba'd fa asani. Yace na yi iya ƙoƙari na in hana Al-Husayn ibn Ali ya amsa kiran 'yan Shi'a na zuwa Iraki. Na iya ƙoƙari na in hana shi, amma ban yi nasara ba. Haka Sa'id ibn al-Musayyib. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wali hadha lamma arada al-Husayn. Ibn Taymiyyah ya ce saboda haka lokacin da jikan manzon Allah Al-Husayn ibn Ali arada, yayi nufin an ya khuruja ila al-Iraqi, ya fita zuwa garin Iraki, lamma katabuhu, da suka dinga aiko masa wasiƙu na yaudara, kutuban kasiratan, wasiƙu daban-daban, suna nuna masa cewa kawai ya zo su yi masa mubaya'a. Ashara ilaihi afadilu ahli ilmi wad-dini kabni Umar wa ibn Abbas wa Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham Allah ya khuruj. Ibn Taymiyyah ya ce dukkanin manya-manyan sahabbai suka ce masa karka amsa. Wa ghalaba ala dhannihim annahu yuqtal, saboda sahabbai sun yi zargin akwai makarkashiya da aka shirya wa jikan manzon Allah a wannan ƙasa ta Majusawa, a ƙasar Iraki. Akwai makircin da aka shirya ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah ya ce fatabayyana al'amru ala ma qalahu ulaika, sai abin ya tabbata yadda sahabbai suka yi zargi, haka abin ya faru. Ashe an shirya makarkashiya ne don kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce falam yakun fil khuruj la maslahatu dinin wala maslahatu dunya. Ibn Taymiyyah ya ce babu wata maslaha ta samun duniya ko lahira a wannan fita. Bal tamakkana ulaika zalamatu tugha min sibti rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta qataluhu mazluman shahida. Wannan fita ba ta yi wa al'ummar musulmi amfani ba, kawai ta zama dama ce wasu miyagu azzalumai suka samu na yin ta'addanci ga jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Taymiya ya ce wa hadha kulluhu mimma yubayyinu anna ma amara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama min as-sabri ala jawri al-a'immati wa tarku qitalihim wal khuruj alaihim huwa aslahu al-umur lil ibadi fil ma'ash wal ma'ad. Ibnu Taymiya ya ce wannan ya nuna cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da shi na hanin ja'in ja da masu mulki, a bar su da wannan ƙazanta ta duniya, kada a yi gwagwarmaya da masu mulki don ƙwatar wannan ƙazanta ta hannunsu ta mulki da jagoranci. Wannan abu da manzon Allah ya faɗa shine daidai, saboda ba a taɓa yin yunƙurin ƙwatar mulki ba sai an haifar da ɗa mara ido ga addini ga kuma rayuwar duniya. Ibn Taymiyyah ya ce wa anna man khalafa dhalika muta'ammidan aw mukhti'an lam yahsul bi fi'lihi salah bal fasad. Duk wanda ya saba wannan umarni na manzon Allah, ya fita gwagwarmayar neman mulki, ya fita da takobi don ya kwaci shugabanci, baya haifar da ɗa mai ido. Yace wali hadha asna nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala al-Hasan bi qawlihi inna ibni hadha sayyid sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn min al-muslimin. Shi yasa manzon Allah ya yabi al-Hasan, saboda shi al-Hasan ya bar mulkin dan a zauna lafiya. Lokacin da aka zo ana ja in ja, wasu sun masa mubaya'a, wasu kuma sun yi wa Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Sai shi Al-Hasan Ibnu Ali, jikan manzon Allah, ya ce shi ya bar mulkin, ya sauka, ya bar wa Muawiya, saboda darajarsu da jinin da suke ɗauke da shi a jikinsu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a in ja da su akan duniya, mulki. Da haka Alhassan Ibnu Ali ya janye, ba a yi wannan yaƙi da shi ba a wannan lokaci. Shi yasa malamai suka ga kuskuren abin da Al-Husaini ya yi, sahabban manzan Allah suka kuskurantar da shi na shiga gwagwarmaya ta neman mulki. Shi yasa kuma ƙarshen bai yi kyau ba, azzalumai maƙiyan Allah suka samu damar yin ta'addanci ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Taymiya ya ce yaqulu Ahlus sunnati wal jama'a. Ibnu Taymiya ya ce Ahlus sunna suna cewa innal Husaina, lallai jikan manzon Allah al-Husain, qutila mazluman shahidan, an kashe shi abin zalunta, An kashe shi kuma yana shahidi. Wa innal ladhina qataluhu kanu zalimin mu'tadin. Waɗanda suka kashe Husaini azzalimai ne, ‘'yan ta'adda ne. Wa ahadithun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam allati amara fiha bi qitalil mufariq lil jama'a lam tatanawalhu. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah ya ce idan shugabancin ku yana hannun wani mutum ɗaya, wasu suka zo suka yunƙurin ƙwatar wannan shugabanci, to duk wanda ya yunƙurin ƙwatar shugabanci a yaƙe shi. Waɗannan hadisan za su shafi jikan manzon Allah Al-Husayn ibn Ali? Sun shafe shi? Shi ma mulki ya zo ƙwata? Bari ku ji amsa daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ce a'a, waɗannan hadisan ba su shafi jikan manzon Allah ba. Saboda me? Yace fa innahu lam yufariqil jama'a wa lam yuqtal illa wa huwa talibun lirruju'i ila baladihi aw ila saghr aw ila Yazid dakhilan fil jama'a mu'ridan an tafriqil umma. Ibn Taymiyyah yace ai lokacin da suka kashe Husaini, ai ya sauka daga kan wannan ra'ayi na gwagwarmaya na neman mulki. Ai ya sauka daga kan wannan ra'ayin, ya sauka daga kan wannan ra'ayin, saboda lokacin da Al-Husayn ibn Ali ya iso Karbala, a nan ne ya haɗu da wani Ubaidullah ibn Yazid, gwamnan Iraki. A lokacin ne ya haɗu da gwamnan Iraki da wata runduna ta azzalumai waɗanda su ne suka yi wannan ta'addanci. A nan take Al-Husayn ibn Ali da ya ga cewa abin da 'yan Shi'a suka shirya ƙarya ne, maganar da suka yi masa na cewa babu shugaba a Iraki kuma suna jira ya zo su masa mubaya'a ƙarya ne, da ya tarar da cewa 'yan Shi'a ƙarya suke yi, nan take sai ya janye wannan magana ta neman mulki. Sai Al-Husayn ibn Ali ya ce su bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku: su bashi ya tafi wajen Yazid ibn Muawiya ya yi masa mubaya'a, ko su bashi dama ya tafi boda don ba da kariya ga addini, ko kuma su bashi ya juya zuwa garinsa. Ina fata muna fahimta. To wannan shine abin da ya faru. Suka ce ba za su bar shi ba, abin da kawai suke so shine su kama shi a matsayin bawa. Hussein ibn Ali ya ƙi yadda da wannan abu da suke nema. A ƙarshe suka yi masa wannan ta'addanci da suka yi masa, suka kashe shi. Ɗan wa musulmi, daga ƙarshe a gurguje, wannan rana ta 10 ga watan Al-Muharram, ranar Ashura, 'yan Shi'a suna mai da ita ranar zaman makoki, ranar koke-koke, ranar sa baƙaƙen kaya, ranar ihu da yawo a titi. Wannan addini ne? Addinin Musulunci ne zo da wannan? Ƙarya ne, babu wannan a addinin Allah. An kashe mutane da yawa waɗanda suka fi Al-Husayn ibn Ali falala da daraja da matsayi. An kashe daga cikin Ahlul Baiti irin su Hamza ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulillah, sayyidu shuhada. Amma manzo Allah bai taɓa mai da ranar mutuwarsa a matsayin ranar zaman makoki duk lokacin da ta zagayo ba. An kashe Ali ibn Abi Talib, shine mahaifin Al-Husayn ibn Ali. Shi ma ba a taɓa ɗaukar ranar kashe shi a matsayin ranar zaman makoki duk lokacin da ta zagayo a shekara ba. Don haka wani borin kunya ne da 'yan Shi'a suke yi na wannan ta'addanci da suka yi na kisan jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙarya da munafurci da biɗa da shirka. Suna yawo da tuta ya Hussein ko yal Hussein, yal Hussein. Duk wanda ya kira wani koma bayan Allah ya ce ya Hussein, mushriki ne, ya yi shirka. Allah kaɗai shi ake kira. Duk wanda ya kira wani Allah don neman ɗauki ko neman taimako, ya yi shirka, ya sanya wa Allah kishiya. Da haka ba abin da suke yi daga shirka sai biɗa, sai kuma nau'i Na azabtar da kawunansu kafin azabar da Allah ya tanada musu gobe kiyama.